Mun tsinci wannan tarihin Shehu Abdulƙadir a wajen mai gidanmu Maulana Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Abdulƙadir radiyallahu ta'ala anhu. A bakinsa muka tsinci wannan tarihi daidai gwargwadon abin da muka iya riƙewa da abin da muka iya kawo muku. Tarihin Shehu Abdulƙadir kenan wanda muka tsinta a bakin Shehu Abdulƙadir Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Abdulƙadir ya yi ababe da yawa wa'inda wasu ababen ba za su yiwu a kawo su a wannan midiya ba. To amma akwai ababen da kuma suna iya faɗuwa. Shin kai yanzu mai kallo na da saurare, wani ijtihadi ne ke zuciyarka wanda za ka isar da saƙon Allah, wanda za ka isar da saƙon Allah a wannan lokaci da muke ciki? Shin kana da karatu, kana da ilimi na addini ko na boko, wani gudunmawa ka ba ma musulunci da kake kai? Shin kana idan wani abu ya faru a unguwanku tsakanin 'ya'yan wancan da wancan, kana ƙoƙari ka ɗan yi sulhu, ka daidaita wannan abu kada ya zama ya yi ɓanna, ya yi muni? In kana ƙoƙarin yin wannan, shi ma kana isar da saƙon Allah. Wane wancan yana shaye-shaye, wani kana taɓa kiran shi ka zaunar da shi kai mai nasiha, wane eh, wannan abu da kake yi bai da kyau, yana ɓata rayuwanka, yana wannan, yana wannan? Ka taɓa kiran shi ka mai wannan? Idan ka taɓa kiran shi kai mai wannan nasiha, to in Allah ya so ya fahimce ka, to in Allah ya yarda za ka ga an samu abin da ake so. Waccan yarinyar tana tare da samari wanda bai dace ba, shin ka taɓa mata nasihan ki kula da rayuwanki, ki san yadda za ki yi mu'amala da ki san irin wa'inda za ki yi mu'amala da su? Shi ma wannan abin da ya kamata mu dinga dubawa kenan. Idan muna iya yin irin wa'innan, to in Allah ya yarda shi ma isar da saƙon Ubangiji. Da fatan masu kallon mu da sauraron mu, wannan tarihi da muka bayar a taƙaice an fahimce mu kuma an saurare mu. Inda muka yi kure Allah ya yafe mana, inda muka yi daidai Allah ya sa mu dace. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son ma'aikin Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da son Maulana Shehu Tijjani. Allah ya bar mu a son Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya bar mu da Maulana Shehu Abdulƙadir radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya bar mu da su, ya ƙara mana arzikinsu da falalansu da albarkansu. Irin wa'innan waliyai da yawa wa'inda kowane waliyyi in ka taɓa, in ka ɗauko tarihin shi, shi kaɗai ka ɗauka tun daga safe har ka kai za ka yi 24, in Allah ya so ba za ka kai ƙarshen wannan tarihi na wannan waliyyi ba. A taƙaice, Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya tabbatar da mu akan musulunci, Allah ya tabbatar da mu a ɗariƙar Tijjaniya, Allah ya tabbatar da mu a cikin failar Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala. A taƙaice, ɗan uwa, ya kamata mu kula da wasu ababe masu yawa wa'inda in mun kula da wa'innan ababe rayuwarmu ne za ta inganta. Mu kula da ibada da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ahlul baiti. Allah kuma ya taimake mu da taimakonsa, ya tsare mu da tsarewansa, albarka.